Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. What is going on, guys? Cyber Exploit Hausa here, back again with another stream, wanda insha Allah a wannan stream ɗin za mu tattauna game da offensive security, wato ainihin proving ground play. So Offensive Security Proving Ground Play, kamar yadda muka sani, kamfanin Offensive Security kamfani ne wanda suke su ne mamallakan Kali Linux. Sannan a like sun kasance kamfanin da aka yarda da shi kuma aka sani dangane game da field ɗin abin da ya shafi cyber security. So they are one of the top, wato ainihin ranking organization wanda in suka baka certificate, so duk duniya za su yi recognizing wannan a matsayin wato ainihin legit ilimi da ka samu game da cyber security. Saboda haka suna da labs da suke bayarwa wanda mutane za su iya dinga testing skills ɗinsu da abin da ya shafi buga CTFs da sauransu. So yau insha Allah za mu fara buga CTF ɗin wato ainihin OffSec Proving Grounds Play kamar yadda muke gani. So maybe for some of us that are interested, za mu iya zuwa kamar yadda kuke gani a jikin wato ainihin link ɗin. Za ku bari na ku ba mu paste muku shi a cikin comment ta yadda za ku iya wato ainihin so gashi nan na tura cikin wato ainihin comment, za ku iya dubawa domin ku yi rijista da su kafin ku yi abin da za mu yi. So insha Allah za mu ɗauki mashin ta farko wadda kamar yadda kuka gani a cikin title ɗin bidiyon sunanta Pwned 1. So jiya na yi wannan mashin ɗin, so shi yasa na ce why not in yi sharing da ku game da wato ainihin abin da ita wannan mashin ta kunsa. So don haka kafin na yi wani abu a nan, zan tabbatar da cewa VPN ɗina a kunne yake. Suna ba da VPN just like other wato ainihin CTF challenges. So zan yi splitting terminal, sannan zan yi executing OffSec VPN command ɗina, wanda alias ne na ƙirƙire shi wanda zai mun running VPN a ko'ina nake ta hanyar running wannan command ɗin OffSec VPN kamar yadda muke gani. So gashi ne yana tafiya. Once ya yi connecting, zai ce mana "Initialization sequence completed" kamar yadda muke gani a nan. So zan jawo shi ƙasa because amfanin shi kenan. Ba wani abu da zai ƙara mana, sai kawai mu jira mu fara wato ainihin gabatar da abubuwan da za mu yi. So kai tsaye za mu koma website ɗin again, sannan a mu zo kai tsaye kun ga ya ce ma VPN is connected. So za mu zo mu zaɓa kan machine ɗin da muke so, sannan mu danna kan start. So zan danna kan start machine, wanda kai tsaye wannan yakan ɗauki waɗansu sakwanni ne kafin ta fara. So amma kafin nan a za mu ɗan jira ɗan kaɗan. So amma kafin nan, let me go through mu ƙirƙira notes game da wannan. Zan kira shi da sabo, zan kira shi da readme, ko kuma bari kira shi da sunan room ɗin, shine pwned1.md. Okay, alright. So ku yi ignoring duka waɗannan abubuwan da suke gefe because waɗansu machines ne masu zaman kansu, so we don't need to. Alright, pwned 1. Okay, sannan ni mai gabatarwa, yau date wato ainihin 12 ga watan August, shekara ta 2024. Alright, so recon shine abu da za mu fara yi, reconnaissance. So za mu ga wato ainihin abubuwan da suka ƙunsa, amma kafin nan let's take note of the IP. So kamar yadda muke gani, gashi sun bayyana mana IP address ɗin ma'ana, and kai tsaye zan kwafe shi, sannan in yi pinging ɗin shi domin mu tabbatar da cewa is ready, is up. An ce ping, zan yi pasting. Kamar yadda kuke gani, gashi yana dawo mana da echo ICMP request, wanda hakan yana tabbatar mana cewa IP address ɗin nan is available for us to look into it, kuma za mu iya accessing ɗin shi ko da ta cikin browser ne da sauransu. So abu na farko da yawanci muke fara yi shine is to run the Nmap scan. Za mu scanning mu ga port nawa ne a buɗe a cikin wannan IP address ɗin.
Wanda za mu ga services ɗin da suke run a cikin wannan machine, wadda za su ba mu dama mu iya connecting kai tsaye a cikin su. So abu na farko da zan shi ne, zan ce nmap tag sc tag sv service version, sannan zan yi tag vv verbose, sannan zan ce tag tag open, sannan zan yi pasting IP address ɗin. Kana zan iya specifying min rate wanda zai bani daman wato ainihin shigar da time ɗin da nake so na shiga. So zan ce 999 idan na enter a kai. So kai tsaye, kamar da kuke gani, gashi verbose mode yana dawo mana da output. Ya ce mana port 80 a buɗe yake, port 22 a buɗe yake, port 21 a buɗe yake. So ganin cewa muna da port 21, mun san cewa port 21 FTP kenan, wanda yake nufin file transfer protocol. It means akwai wani share wanda aka buɗe mana, za mu iya access a cikin shi ko kuma wani abu makamancin haka. Haka zalika SSH yana ba mu dama mu yi remote, wato ainihin connecting zuwa ga machine ɗin, matuƙar mun san username ɗin da kuma password da kuma IP ɗin. In this case mun san IP ɗin, ba mu da idea game da username da kuma wato ainihin abin da ba a rasa ba. So saboda haka, a kai tsaye abin da zan yi shine zan ci gaba da kwafan note ɗina. Zan kwafa from here because it's very very important don tabbatar da cewa ga port ɗin da suke abu. Zan yi Control C, sannan zan cikin note ɗina and ana mu ce is nmap scan. Okay, sannan za mu yi pasting nashi. So wannan shine nmap result ɗinmu, and akwai abubuwa da yawa da za mu yi a nan. Sai dai kafin mu kai ga yin hakan, is good mu ɗan kwafo IP address ɗin because yes, ga shi na Control C, sai shi ma ya kasance yana cikin note. Control V. Alright, so duba ga cewa muna da wannan result irin wannan, me ya kamata mu yi? Na farko, ga port 21, mun san cewa is FTP ne wanda muke gani. Sannan akwai version ɗin shi, VSFTPD version 3.0.3. Za mu iya duba exploit regarding this idan akwai, idan babu kuma we can maybe move forward. So amma kafin mu duba exploit game da wannan, let's try and connect. Maybe is anonymous login allowed ko kuma is not allowed? So zan yi clear. So zan ce FTP akan IP address ɗin. Oh my God, forgive me, let me copy that IP address one last time again. Control C, zan yi pasting, kana sai danna enter. Alright, ya ce mana connected. So now we need to specify username ɗin da za mu yi connecting. So za mu gwada anonymous ne, sannan danna enter. Ya ce mana login failed because it is denied. Ba za mu iya shiga ba. It means anonymous login is not allowed. Don haka sai dai mu yi ƙoƙari mun nemo credentials wanda su iya ba mu dama mu shiga ta nan. Za ka iya gwada maybe brute forcing if ka samu username, amma ba mu da username. In this case, let's move to the next thing. So shine mu duba version. Za mu ce searchsploit akan VSFTPD, sannan a 3.0.3. Za mu duba mu ga akwai exploit regarding that. So ya ce mana akwai remote denial of service. Wannan is not wannan. So bari mu gwada locating ɗin. Sai mu ce locate, mu ga ina file ɗin yake. Then let's cat the file, mu ga me yake magana akai shi wannan exploit ɗin. Can we leverage that domin mu shiga machine ɗin? So exploit title: remote denial of service, tested on power security and this only let a certain amount of connection to be made to the server. So by repeatedly making new connection to the server, we can block other legitimate users from making connection. Okay, so wannan ba lallai ba mu dama mu shiga cikin machine ɗin ba kai tsaye, sai dai yana kaman hana waɗanda suke da service ɗin shiga su yi connecting zuwa ga machine ɗin. Me nake nufi da haka shine, let's say kamar misali akwai website wanda aka samu FTP a buɗe. So let's say akwai other mutane wanda suke connecting da wannan FTP ɗin. So shi wannan exploit ɗin, abin da yake shine, idan muna running ɗin shi akai-akai, yakan yi making connection zuwa ga server ɗin.
Amma ba wai ya bamu reverse shell ba ko kuma mu yi executing remote code execution. Okay, to sai dai zai dinga hana waɗancan daga wato ainihin gabatar da ayyukansu har sai ya hana su service. Yasa aka kira shi da denial of service. So in this case, wannan might not mean something, is not important ga mu kenan. SSH kuma muna buƙatar credentials dama kafin mu shiga, and wannan version ɗin da dukkan alamu is somewhat latest. I'm not saying the latest version, but similar to that. So ba za mu duba wannan ba. Shi ma da a ce muna da username, za mu iya ƙoƙarin mu brute forcing username mu ga ko za mu samu. So ganin cewa babu, don haka za mu haƙura, sai mu je zuwa ga port na gaba wanda shine port 80. It means website, akwai website a cikin wannan wato ainihin IP address ɗin. Yana running Apache HTTPD 2.4.38. Shi ma za mu iya duba. Sannan machine ɗin da take running is Debian. So Debian mun san cewa Linux distribution ne wanda take a irin category ɗin su Ubuntu, su Kali Linux, Parrot OS, duka suna ƙarƙashin Debian. To don haka yanzu abin da zan yi shine zan kwafa IP address ɗin, sannan zan koma cikin browser, kana sai mu yi wato ainihin pasting IP address ɗin. In ka ga dama ka iya fara da HTTP, amma since mun yi connecting da VPN file, wannan zai faɗa mana cewa lallai lallai a wato ainihin website ɗin muke so mu accessing. And ganin cewa muna da port 80 a buɗe, wanda yake bayyana mana content na website. So gashi na ya dawo mana da bayani kamar yadda muke gani. We can go through all that, and yana ce mana "Vanakkam Nanba, hello friend." I don't know, wannan wani yare ne daban. So let's, I don't know, let's see Google Translate. Ban san ko me wannan ba, so amma let's try and check for it online, ko shi ɗin ne yake nufin hello friend. We never know. So bari mu pasting Vanakkam Nanba. We don't know wani yare ne wannan, amma mun ce detecting language, ga shi ne yana mana. Vanakkam was born. Alright, so this is not necessary. We don't need this. So wannan kenan. So ya ce mana "Hello friend," barka aboki, pwned, wanda wannan shine machine din, mun ce sunan machine din. So wannan, kada ku manta, website ne wanda yake bayyana mana game da HTML din content din da yake ciki. Yace "A last note from attacker." Wow, so it means an yi hacking din wannan computer ne, especially website ɗinsu. Sai ce ga note nan daga attacker ɗin. "I am Annalyn," sunana Annalyn. "I'm the hacker hacked your server with your employees." Ni ne haka inda na hacking server ɗinku da ma'aikatanku. But they don't know how I use them. Amma ba san yadda na yi amfani da shi ba. Now they worry about this. Amma yanzu suna cikin damuwa. Before finding me, investigating your employees first. Okay. Before finding me, kafin ku neme ni, investigate your employees first. Ku bincika ma'aikatan ku. Laugh out loud. Sai dariya. Sai ce "Then find me, boomer." Ya ce like, sannan sai ku nemo ni. Bi ma'ana abin da wannan yake takaita mana shine, ni ne Annalyn, ni ne hakan da na hacking server ɗin taku, sannan da kuma ma'aikatan ku, amma kuma ba ku san ta yaya na shiga na hacking ɗin nan ba. Amma kar ku damu da haka fa, kafin ku neme ni ku fara binciken ma'aikatan ku kafin ku zo ku nemo ni. So wannan abin da yake ce mana kenan. So amma nothing specific here. So zan iya Control U ko kuma in yi right click, then go to view page source. Muna son mu ga source code ɗin wannan wato ainihin site ɗin. So da me da me, ga yanan muna ganin HTML content ɗin, not much. And so let's see, muna da wani comment a cikin ce "I forgot to add this on the last note. You are pretty smart as you thought, so as I thought. So here I left it for you. She sing very well. I love it." Oh my God. So wannan shi ma just information ne yake ba mu game da Hint ɗin da muke buƙata kafin mu shiga. So what do we do in this case? I guess za mu iya running ɗin maybe GoBuster ko WForce ko ffuf ko wani wato ainihin directory of file brute forcer wanda yake brute forcing directories a cikin link ko a cikin URL ko website, ko kuma a suke iya bayyana mana content ɗin wato ainihin site ko wannan. So kai tsaye abin da zan yi amfani da shi, zan yi amfani da Ferox Buster ne, sannan zan yi amfani da tag u, in ce http colon sai IP address ɗin 192.168.181.95. So zan rubuta 192.168 168.181.95. So kai tsaye zan danna enter and wannan zai fara mana brute forcing ɗin abubuwan da suke cikin site ɗin. So gashi ne ya dawo mana da result guda biyu kamar yadda muke gani with response 200. Na farko shine nothing.html. Okay, so sannan muna da secret.dict a cikin hidden.txt. Wow, this is awesome and I think I like this. So abin da zan kwafa nan shine, let me try and grab this. Zan kwafa wannan because they sound very interesting. Amma kafin nan zan yi Control C tukuna, then I copy them. So Control C. So bayan Nmap muna da wannan, mu kira shi da web wato ainihin enumeration. Okay, so not necessary, ba mu bukatan wannan. Let me see if I can delete those. Okay, no, we don't need all this. Alright, so the most interesting endpoint a nan shine muna da nothing, muna da hidden.text, hidden_text directory ne. Sannan a cikin nothing din akwai nothing.html, sannan a cikin hidden_text muna da secret.dict dictionary. So we can try and access all of these once at a time. Amma a abu biyu ne kawai suke muhimmanci: muna da folder nothing, sannan muna da folder hidden_text. So let's go back to the terminal and browse those. So a gaban IP din zamu sa forward slash, zamu sa hidden.text haka, sai danna enter. So kai tsaye ya dawo mana da wannan result din kamar yadda muke gani. Sannan muna da secret.dict. So na danna kan secret.dict, dictionary ne which comprise of abubuwa ga nan daban-daban. So su ma kamar endpoint ne kamar yadda muke gani, wanda I guess za mu iya testing ɗinsu one by one. So like bari mu ɗauki wanne ne za su iya kasancewa important, kamar hack ɗin nan, kamar phone, kamar hack.vuln, kamar users.vuln, passwd.vuln, phone.vuln, backup.vuln. Duka waɗannan they seems to be very very important. Haka zalika muna .sh. So does that mean sai mun goge hidden ɗin gaba ɗaya? Let's say bari na goge wannan, bari mu fara da hacked haka, sai mu danna enter. In bai yi ba, sai mu je, bari mu koma baya because I need to be seeing them. Ko kuma bari mu copy su because they all. So bari mu je kaman wane ne shi ma, phone ɗin nan. Maybe we might see something. Phone haka, nothing a wajen. And bari mu je kan hack.vuln dot vuln. So duka waɗannan endpoints za su iya dawo mana da wani abu useful.
We need to check on those. Babu magana ka ce in so samu ne duka ya kamata ka yi testing, because you never know wanne ne akwai. So amma akwai wanda suna kana ganin su kasan cewa za su iya kasancewa akwai abu kamar users.vuln ɗin nan. Muka ji users.vuln, nothing there. Kamar pass.vuln, vuln yana nufin vulnerability ko kuma vulnerable. So shi ma wannan babu komai a cikin shi. Muna da pwn.vuln, wanda shi ma it looks very very legit. Let me then enter. Wow, awesome. So wannan ya dawo mana da sakamako kamar yadda muke gani. Muna da kaman form ne haka yake ce mana "Vanacam number, I hacked your login page too with advanced hacking method." So muna da input, wato ainihin field ko in ce entries ana username da password, then we can submit. So we don't know what is happening here, but amma is good we taking note ɗin wannan. Muna da backup.1, shi ma bari ɗauke shi, and kafin ne wani abu, let me duplicate this page so that I'm testing duka ragowan, especially that SSH. It looks very very awesome. Ba komai a backup. So let's try the SSH on. Da SSH ma babu wani abu. Root, home, duka wannan za mu iya gwada su. Root ba komai a ciki shi ma. Home. Alright, so da dukkan alamu babu wani abu mai mahimmanci except pwn.vuln. So what can we do? Like, let's say cyber, maybe akwai command injection ko cross script na. Let's submit mu ga me yake faruwa. So bayan mun danna submit, ba abin da ya faru. So can we see the source code ɗin wannan? Bari ne right click, go to view page source. So ga HTML content ɗin, which shine akwai wannan kaman form ɗin kamar yadda na faɗa muku. Method ɗin da yake shine yana posting, bi ma'ana yana tura abin da ka rubuta a wajen username da kuma abin da ka rubuta a wajen password. To bayan ka yi submit, zai kira, nothing is happening, ba wani abu da yake faruwa, just form ne kawai, because ba mu ga wani reference wanda yake nuna cewa yana tafiya ba. So amma a ƙasa akwai wani PHP code da ya kamata mu sa ido da kyau akan shi, shine wannan. And muna da post submit username password. So ga wani, duka wannan an yi commenting din, shi yasa ba sa executing. So if wato ainihin username is equals to FTP user and password is equals to boss princess, echo welcome. Me muka echo welcome. So having seen this, mun ga FTP user. So wannan yana nufin cewa like wannan username ne is a valid credentials for that FTP user account da muke nema, don ba ku manta ba. So what else can we do? Misali, can we try, amma kafin nan let me save that. So I'm gonna call this creds, credentials kenan. So FTP username shine wannan, right? Then muna FTP passwd. So let's copy that one too. Shine boss princess with O a cikin boss. Forgive me for that. Alright, so let's paste the password anan. So yanzu muna da credentials ƙwaya biyu wanda za mu iya ƙoƙarin accessing FTP kenan da shi. So now let's say FTP akan 192.168.181 point wato ainihin 95. Wannan shine target IP namu, saboda haka zan danna enter kamar yadda na yi da farko. So let me zoom in saboda kuna gani. Ya ɗan yi disconnecting. Control L to clear screen, hit up arrow, then muna da FTP user, shine user ɗin da muka samu.
Password ɗin na riga da na kwafe shi, shine Boss Princess, kamar yadda muke gani. So let's try and access the FTP ta hanyar amfani da wannan password. Na danna Control C, sorry, Control V domin yi pasting, then hit enter on that, and we are in. Ce login successful. So za mu iya ls -la a ciki because FTP ne, yana accept, yana ansan Linux command. So muna da wata directory mai suna share. Okay, bari mu shige ta, cd into share. Muka ls -la, muna da IDRSA. Awesome. Muna da IDRSA wanda za mu iya amfani da SSH yanzu mu shiga cikin machine ɗin. So muna da kuma note.txt. So abin da zan yi shine zan ce get id, zan iya cewa get star ya mun get ɗin komai da komai, I guess. Okay, bai yi ba, but let me do it one by one. Get r idrsa. Alright, so wannan ya tafi, ya mana downloading ɗin shi kenan. So na biyun shine note. Zamu ce get note.txt, hit enter. Awesome. So bayan mun yi haka, ba wani abu da FTP zai iya ba mu dama, shine za mu ce bye, zai fitar da mu kai tsaye. So mun riga da mun gama abin da muke so mu yi a ciki. So don haka zan yi clear na ls. Yanzu za ku ga muna da waɗannan abubuwan: muna da IDRSA, muna da note.txt, muna da note ɗin. Okay, wannan guda biyun. So yanzu wannan shi mun san me za mu yi da shi, IDRSA, amma kafin ma mu yi wani abu, za mu ce chmod 600 akan shi, sai mu ci IDRSA, sai mu danna enter. Mun ba shi permission ne, wanda za ku ga cewa yanzu IDRSA iya user ɗina Cyber Explain ne zai iya read da kuma write. So once you want to access any device via SSH, yana da kyau ka ba IDRSA, kuma ta hanyar amfani da IDRSA file shine shi wannan IDRSA din shi mai kira da wato ainihin public key. Okay, key ne wanda yake baka dama ka iya shiga SSH matsakar kana da shi ba tare da ka yi specifying password ba. So za dai ku ga abin da zamu yi nan gaba wanda na sha ne a baya. So note ɗin mu zamu ce less akan note.txt. So ya ce, "Now you are here." Yanzu ka zo nan. Ariana won't be happy about this note. Ariana ba ta yi farin ciki da wannan note ɗin ba. Sorry, Ariana. So mun samu wani username mai suna Ariana. So does that mean muna da SSH username to be Ariana? So wannan pasting, amma kafin nan na kamar na goge password na FTP. Okay, forgive me for that. SSH username, and nan zan yi pasting Ariana. Za mu nemo password ɗin ne. We don't need that because muna da IDRS ɗinmu, so zai ba mu dama mu shiga cikin machine ɗin kai tsaye. Alright, so in na danna enter enter, ba wani abu, zan danna Q kawai domin na fita. So now muna da user Ariana. So does that mean if we do SSH tag I, tag I na baka dama ka iya specifying key, wato ainihin public key kenan. So za mu amfani da IDRSA key ɗinmu, sai mu ce Ariana, sai mu ce at IP address ɗin shine 192.168.4, sorry, 168 point, wato ainihin 181.95. Wannan shine IP address ɗin. So yanzu za mu danna enter. Shin wannan zai shigar da mu kai tsaye? Awesome. Bai tambaye mu password ba, bai tambaye mu wani wato ainihin matsala ba ko wani abu, ya shigar da mu cikin machine. Very, very awesome. So yanzu muna kan machine ɗin, and I guess we can echo bling bling. Awesome. Okay, bling bling. So wannan win ne, mun yi nasara ƙwarai da gaske. So that is that. So what are we going to do? Me za mu iya yi a nan? So yayin da kai gaining access zuwa wata machine, remote machine, akwai abubuwa da yawa da ya kamata ka yi. Akwai na farko shine sudo tag l, saboda ka ga shin wannan user din yana da access da sudo. Idan yana da shi zai nuna maka, idan ma ba shi da shi zai faɗa maka. Saboda haka this is the first thing da mutum ya kamata ya yi. So za mu danna enter, and kai tsaye yana ce mana Like user Ariana may run the following command on phone. Ariana ta iya running wannan command a cikin wannan machine ta phone. So amma muna da wani user Selena kuma. To let's take note of that. Selena, okay, ba mu san ko mene ba ne. Wannan yana nuna mana cewa user ne Selena. Sannan ya ce za mu iya running, Selena ta iya running wannan script ɗin a cikin home messenger.sh ta hanyar amfani da sudo, wanda maybe ba mu san me messenger.sh yake ba, amma za mu iya ganin menene a ciki. So amma kafin mu yi haka, dan mu tabbatar da cewa akwai Selena a cikin wannan machine ɗin, za mu iya ls -la akan wato ainihin /etc passwd, saboda wannan file ɗin yana nuna maka duk wani user da yake ciki. Ya ce za mu iya karantawa, so therefore za mu iya cat akan etc passwd. Awesome. Wannan shine a duk wani bayani game da users ɗin da suke kan wannan machine ɗin, da wani system processes da suke running da sauransu, da sauran services irin su Apache, irin su SSH, irin su mail da sauransu, duka ga su nan kuna gani. So amma idan muka sa ido, akwai FTP user ɗin nan da muka shiga, and kamar yadda na faɗa muku a wani episode na baya, mun ce duk inda da akwai bin bash, it means dole sai an saka username da password kafin a shiga. Wajen no login za ka iya accessing wani zubin, amma ba lallai ba. So kamar wannan user ɗin Selena, so kun ga muna da Selena user, wannan ya tabbatar mana cewa akwai Selena. Akwai Ariana ita ma, wadda shine muke kai a yanzu. Akwai SSH, sannan akwai systemd. Duka waɗannan they are not just important, but the most important thing a nan shine root user, then the Ariana user, the Selena user, okay, sannan kuma the FTP user. Waɗannan guda hudun su ne suke da muhimmanci sosai, especially a wannan etc password file ɗin nan. So another way da zamu ƙara tabbatar da cewa akwai Selena user shine za mu shiga home directory ɗin ta hanyar amfani da cd. So na yi clear amma bai ba. Ok, so zan yi cd home, okay, just for us to navigate around the wato ainihin home directory. Za mu danna enter, muka ls. So kun ga yanzu muna da Selena user ɗin nan, muna da Ariana user, sannan akwai FTP user. Then muna da wannan file ɗin messenger.sh, wanda lokacin da muka yi sudo tag l ya faɗa mana cewa wannan user Selena ita ce za ta iya running wannan file ɗin na messenger.sh, wanda kuma shine wannan. Yanzu kuma mu muna cikin nan, so yanzu dole we have to find a way da za mu fita daga nan mu shiga cikin Selena. So amma maybe tunda sun ce Ariana may run the following command, like mu Ariana za mu iya running wannan command ɗin, wanda shine home messenger.sh, bash script ne a matsayin Selena. I don't know ko kun fahimci me nake nufi. It means a matsayin mu na Ariana yanzu muka yi who am I, ya ce muna mu ne Ariana, right? So za mu iya running wannan home messenger.sh a matsayin Ariana. So in na ls -la yanzu, domin ku tabbatar da me nake faɗa muku, wannan messenger.sh ɗin root ne yake da shi. So amma definitely sai mun yi amfani da sudo kafin mu iya executing ɗin shi a matsayin Selena. So therefore zan ce sudo. Sudo yana baka tag kai specifying user da kake so abu ya faru. Sai mu ce Selena haka, sai mu sa /home. Mun ga ba mun sa ma home ba, amma dai just for tunda abin da ya bayyana a nan kenan, za mu yi amfani da shi abin da ya bayyana a nan wajen. Ya mu ce home, na mu ce messenger.sh. So amma kafin na running wannan code din, is good na san wato ainihin me a cikin file ɗin. So bari na clear tukuna. So I guess in na catting messenger.sh, za mu ga shell script ne wanda da bash aka yi shi using the shebang bin bash. Sannan na farko zai yi clear, zai goge terminal. In kai running wannan script din, zai yi clear, zai goge maka terminal. Sannan zai maka echoing, zai bayyana maka "Welcome to Linux Messenger". Sannan zai echo space, sannan ya ce wannan variable ne users. So a users zai catting etc password, sannan sai ya grepping din home a ciki. Okay, so bayan nan sai cutting Delimiter din shine root din wannan home, sannan ya ciro field na uku. So wannan is very very confusing, amma let's try and do that. Muka yi catting din etc passwd, bari mu grepping din home haka. So kun ga duk abin da akwai home gashi na ya bayyana mana, right? So amma sai muka ce ya cutting, ya yanke mana field na uku. Okay, so let's go and try and do that. Wannan zan up arrow key, sai in piping din shi zuwa cut, right? Tag d forward slash, sannan mu ce field na uku. So ga wanda ba san me cut yake amfani, lokacin da muke gabatar da Advent of Cyber 2023, I guess akwai room din da muka yi bayani game da wannan sosai da sosai. Don haka za ku iya zuwa ku duba wancan room din domin ku ga abin da yake faruwa. So zan danna enter and kun ga ya dawo mana da field na uku kawai. So me field na uku shine 1 2 3, sorry, I don't know, 1, how is that 1? I don't know daga ina yake yankowa ne. 1 2, not exactly. So amma yana ɗauko mana iya users ɗin ne. So bayan ya ɗauko su, sai echo in space, sannan kuma sai echo ɗin users ɗin, and users ɗin su ne waɗannan kai tsaye, right? Sai ya karɓa user input daga gare mu. Shine amfanin read kenan, shine kamar a Python ka ce input kaza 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 kaza. So tag p zai karɓe shi a terminal, sannan a zai ce enter username to send message mai suna name. So whatever abin da muka shigar, kowane user ne, maybe za mu iya shigar da Selena ko Ariana ko FTP user, whatever the case might be. Bayan mun yi haka, zai echo in another space, sai kuma ya ƙara karɓa ya ce enter message for the name. So ka saka mana saƙon da za mu tura wa wannan user ɗin. So shi ma variable ne wannan message, zai riƙe shi a cikin container, sannan sai ce sending message to name, zai tura mana message nan zuwa ga user ɗin da muka specifying a can sama, wanda shi ne in ko me Selena kai specifying kuma menene kai specifying zai bayyana. So bayan nan kuma wannan, kamar da muke gani, environment variable ne wanda zai tura shi zuwa ga dev mode, ba zai dawo da error ba. Sannan daga shi zai mana echo in space, sai ce message sent to the user ɗin da kai specifying, sai ƙara echo in space. So a wannan shine ɗan takaitaccen bayani game da wannan file ɗin. So yanzu abin da za mu yi shine bari mu yi running ɗin shi kai tsaye domin ku gani. So zan cire hash ɗin ne kawai haka kamar yadda na yi bayani a baya. Zan danna enter. Kun ga ya mana clear screen, sannan ya ce "Welcome to Linux Messenger", sannan ga users ɗin nan ya bayyana mana bayan mun yi grepping ɗin shi ne kenan. In ba ku manta ba, na nuna muku wannan aspect. So ya ce enter username to send. Misali, let's try Ariana. Hit enter, enter message to send. Za mu ce hello. Yana ya ce mana sending message to Ariana, message sent to Ariana. Alright, kada ku manta Selena ne suka ce mu tura. Bayan mun yi sudo tag l, sorry, forgive me for that. Bayan mun yi wannan ɗin nan, right, Selena muke amfani da shi. So yanzu za mu sake enter username to send. Misali, bari mu ce Selena, enter message for Selena, hi there. Hit enter. Shi ne ya tura mana ce message sent to Selena, amma ba abin da yake faruwa. Does that mean, like, what else can we try? Yanzu idan muna da input haka, especially a cikin bash, shin za mu iya gwada issuing commands, misali irin su id command? Muka danna enter, ya ce message for id, misali id again. Something is going on. Come on guys, let's go. This is very very awesome. Let's enjoy. So that's a win, absolutely. So me kuka lura nan da shi?
Sending message to ID. Sannan ya dawo mana da ID, ya ce mana wannan ID ɗin Selena ce, whatever the case might be. Ga dai shi nan kuna gani. Wow. So what else can yanzu muna da code execution a nan. It means a nan wajen enter message. Amma bari na ƙara tabbatar da wani abu, saboda nan zan ce misali pwd, sai mu ce ID a nan. So kun ga pwd shine user ɗin, right? So a nan wajen muke da code execution. A nan za mu iya executing code, Linux code, kowane irin code. Da zamin za mu iya kunna netcat mai receiving, sannan mu tura netcat daga nan. Yeah, we can do that. Za mu iya amfani da bash also, tag I, specifying the IP using dev TCP kamar yadda muka yi a baya. So we can do both ways. So amma since we are dealing with Selena, bari mu gwada Selena. Amma sorry, not Selena, bari mu ce bin haka, sai mu ce bash, sai mu ce tag p. So inda za mu duba bash tag p, zai faɗa mana. Mu ce man akan bash. Bari na grepping ɗin wato ainihin tag I, sai mu sa tag p. Prompt ne ina tunani yake nufi tag p, I guess. What? Alright, let's say man akan bash ɗin kawai, sai mu nemo da kanmu manually. Tag p me yake nufi? Yana prompting ne ko ba su nuna ba? Ha, kamar ɗin bash yana da options da yawa. So but na san bash tag p yana baka prompt ɗin bash ne, which I don't know why it's not showcased here, ba su nuna mana shi ba. So bash tag I kuma yana interactive mode ne, mun sha mai wannan yawanci a baya. So where is p? I cannot see p. Alright, so that is just that. Wannan nuna mana ne just for knowledge sake. So za mu danna enter, sannan za mu karɓa connection a nan. Zan ce ncat lmvp 9901 ko kuma 9001, zan danna enter. Yanzu wannan port ɗin a cikin local computer na yana nan yana sauraron connection ɗin da za mu turo daga nan. So nan yana tambayan message ɗin da za mu tura. Misali in muka ce ID, sa ido, in muka executing ID ɗin nan, still zai bayyana mana ne kamar yadda muka a baya. So nan za mu execute netcat. Let me do it full screen sai mu gani. Yana makalewa, come on. Nc tag e bin bash, sai IP address ɗin 192.168.45, I guess ne local IP ne. IP grep for tom. So IP ɗina is 247 kamar yadda muke gani, 45247. Zan sa 0.247 haka, sai port ɗin wanda shine 9001. Shine kada ku manta nake listening locally a cikin machine ɗina with this. So now zan yi executing, ku sa ido kuma a nan ku gani me zai faru. So here we go, hit enter. Ya ce mana sending message to bin bash tag p, ya mana prompt. So amma kuma a nan ya ce mana connect to this from unknown ga remote. It means mun yi connecting kenan. So yanzu muka yi ID a nan, ya ce mana mu ne Selena. An muka ce who am I, ya ce mana we are Selena. Kada ku manta a nan mu Ariana ne, yanzu kuma mun dawo Selena a nan. So muna da shell a nan, but it's not stable. How do we make this shell very very stable? Shine za mu ce which Ga akwai Python a cikin, which Python 3. Ya ce mana akwai Python 3, mu ce Python 3 tag c, sai mu execute din import pty, kana mu ce pty.spawn. Okay, sannan mu ce bin bash forward slash bin bash, bash shell kenan. So we're trying to convert wannan unstable shell din zuwa ga stable shell ta hanyar amfani da Python. So zan danna enter kai tsaye, and here we go, muna da stable shell now. It means we can clear, we can ls la, and exactly a inda muka execute wancan message.sh din muka samu connectivity using the Selena user. So muka yi ID, like this is it. So kada ku manta, initially a Ariana user abin da muka fara yi shine sudo tag l, wanda yakan ba mu dama shin shi wannan Selena user din shin zai iya executing din maybe sudo. Muka danna enter, ya ce mana mu saka password. To fa a nan matsalan take, ba mu san password din Selena ba, asali mun saci hanya ne muka yi connecting da Selena. So therefore, I don't know anything, ko me muka shigar, it will not be accepted. Whatever the case might be, not working for us. So yanzu za mu yi abin da ake kira da lateral movement. Za mu ɗan dudduba me muke da shi, me za mu iya dubawa. Haka zalika za mu iya uploading ɗin Linpeas. Okay, Linpeas yana baka dama ka bincike system ɗin gaba ɗaya, ina ne weak point ɗinta, me da me ya kamata mu duba wanda za su iya bamu access zuwa ga root account da sauransu. Also za mu iya nemo SUID binary, wanda Linpeas ma shi ma zai nuna maka haka, but preferably, I guess, za mu iya yin both just to see what is happening. So amma kafin mu yi uploading komai da komai, I guess bari mu fara nemo SUID binary ta hanyar amfani da find command. Ce find forward slash, sai mu ce perm permission kenan, mu ce tag u equals to s, user ɗin ya kasance yana da wato ainihin s a wajen file permission ɗin shi. Sannan mu ce type is equals to file, sai mu ce to greater than dev null, ya mana redirecting ita abin da zai dawo a nan zuwa dev null. Dev null location ne wanda ba zai dawo maka da error ba yanzu muka yi running wannan command ɗin, sai dai exact abin da muke so ya dawo mana da shi. So waɗansu za su ce menene wannan yawanci? So wannan ɗin to kamar ka ɗauka cewa like zuwa kaza, so zuwa ina? Zuwa dev null. So dev null kuma location ne wanda zero yake, ana ajiye temporary files ne a nan wajen. Misali na ce cd into dev null, ya ce is not a directory, right? When na ce cd into dev ba, so a nan wajen muna da null ɗinmu, muna dev sham, very very important. So null by default, kamar yadda na ce, is just a temporary guri da in ka yi redirecting abu zai goge kai tsaye matuƙar an yi rebooting computer ɗin. So that is that. So now let's run this command, hit enter. Me muke nema ana? Muna neman set user ID binary. Set user ID binary, binary ne wanda za su iya ba mu dama mu yi amfani da su mu samo mu executing ɗinsu, maybe mu samo wato ainihin access privilege user zuwa ga wato ainihin privilege escalation ake kiran shi, ko kuma mu koma root from normal standard user zuwa ga root or administrator user. That is what we are looking for now. So I hope you guys are enjoying the background music as the stream is going on right now. So as for me, I'm enjoying both. Awesome. So muna da user bin su y y y y. So the most important one wanda ake duba su ne wanda suka fara da user bin, user bin. So zai ka duba wanne ne zai iya kasancewa. So ganin cewa na saba nemo SUID binary, ba mu da wani wato ainihin important binary a nan wanda yake da permission din na S, wanda yake nufin za mu iya accessing ɗin shi a matsayin root. So babu a nan. Okay, za ka iya duba group ID binary, shine ta hanyar find, za mu iya cewa from permission kenan ya kasance G equals to S, maybe if there is, then type it should be file f ɗin kenan, sai mu ce to dev null, just like we did a baya, dev null haka.
Za mu danna enter. So wannan kuma duka groups ne da muke gani wanda su ma ba wani abu wanda yake unique, kamar expiry ɗin. I guess, I don't know, we can check always. Baka inda matuƙar ba ka sani ba ne, ba za ka tsallake wani abu ba. Za mu je gtfobins.io, nan muke duba idan akwai su ko kuma idan babu su, if really they exist. Misali, bari mu duba expiry. Expiry ba expiry, right? So misali a let's say SSH agent misali. So a nan duka zaka duba in akwai, zai bayyana SSH agent akwai shi. And let's try and leverage this. So za mu ci SSH agent bin bash, amma kada ku manta muna neman SUID ne, set user ID binary. So suka ce abinda za mu yi shine za mu nemo inda SSH agent yake, sai mu run din bin, sai mu ce tag p. I guess bari mu gwada aiwatar da wannan. Bari na kwafa wannan ɗin, tunda muna da path ɗin SSH agent user bin. Za mu ci SSH baya auto complete ne, mu ci user bin SSH agent ke, sai ne pasting wancan. What? Bai kwafo ba da kyau, bai kwafu ba, bai kwafu ba. Kama wannan nan da na kwafa bai kwafu ba. This is what I'm looking for, and ba mu iya yin up arrow key. So user bin SSH agent haka, sai ne kuma kafin nan sai ne pasting, Control V, hit enter on that. Awesome. Amma yana ce mana permission denied, like ba za mu iya accessing bin ba, only root have that access. To akwai matsala ke. Alright, so since hakan bai yi ba, mun duba SUID bai yi ba, GUID, group user ID binary bai yi ba. Next abin da za mu yi shine is to do some lateral movement. Shine bari mu fara nemo me da me a cikin Selena din. Misali, ba ma mu nemo Ariana, a cikin Ariana me da me akwai ba, because kada ku manta akwai flags da za mu submitting a cikin website ɗin OffSec. Akwai wajen submitting flag, gashi nan submit flag, wanda zai fito maka da prompt, sai ka saka flag ɗinka mai saving. So let's continue. So mun ce cd into Selena user, ls la, za mu catting ɗin Selena personal dot diary ne, hit enter. Ne a cikin wannan file ɗin ya ce today Ariana fight with me for AG. Mun samu wani user AJ. So I left her SSH key on FTP. Now she is responsible for the link. Ah, kun fahimci me yake nufi a nan? Kada ku manta haka din ya hacking computer da ya sa masa wannan abu. Ya ce a yau Ariana ta yi faɗa da ni akan AJ. It means Ariana budurwan shi haka din ne kenan. To ta yi faɗa da shi akan AJ, saboda haka sai hacking ɗinta ya samo SSH key ɗinta, sai ya saka shi a FTP, wanda muka yi amfani da shi muka shiga cikin mashin ɗin. In ba ku manta, using the IDRC file. Very, very awesome. So all of this is linked together. Wannan ku ɗan ɗauka kamar wani labari ne haka, duk wannan abubuwan da muke. Very, very awesome. I hope you guys are enjoying that. Come on, let's go, let's pump it up. Aha, let's go.
Raise to the power of Metasploit, everything for fun and reward.
Awesome, guys.
Raise to the power of Metasploit, everything for fun and reward.
So now she is responsible for the list.
Yanzu ana faɗa wa kamfanin cewa fa Selena ita ce ta yi ta ja aka yi wato ainihin hacking wannan kamfani. So ba mu da wani abu a nan. So muna da user.text, shi cat users 2.txt. So it means ya ce your flag is in another file, ba flag a nan. So muna da user 2.text, it means user 1 za mu same shi a Ariana user. So yanzu ma sai mun yi cancel din gaba ɗaya, mai dai sai mun fita cikin machine ɗin. Exit. So za mu koma Ariana user ɗin nan. So za mu shiga cikin Ariana ls za mu iya catting Ariana. Ah, so kun ga anan ma shi ma akwai wannan file, Ariana personal diary. Sai ce Ariana personal diary. Today Selena fight with me for AJ, so I open her hidden text on the server. Oh my God, a cikin browser ɗin kun san mun akwai directory mai suna hidden text. Now she's responsible for the issue. Huh. Ariana tana da matsala wajen. Oh my God, oh my God. This is very awesome. So muna da local.text wanda anan flag ɗin always yake. So you can cut that. I'm here cutting user1.text ne a ciki. Ce your file is in another flag, muke cat local.text. So wannan flag ɗin da muka samu shine flag ɗinmu na farko, and it's good ya kasance yana cikin note ɗinmu. Za mu kira da flags, right? So local flag is this. So yanzu muna neman proof flag. So wannan shi muke nema. So yanzu mun samu wannan, za ka yi amfani da wannan sai ka je kai submitting a nan wajen, which is awesome. Sai ka save. Okay. So da zaran ya zai ce maka successful.
Please stay on the line for instructions on how to place your DNA along with the copy card in the time capsule provided.
Hello. Are you still there? Press 1 to continue.
Alright, so za mu yi saving kai tsaye.
Have you left already? We were having so much fun, much fun, much fun.
And here we go to connection established. Sorry, bayan wannan. So flag already submitted, me submitted ne shi kai tsaye. So that is that. Bayan ka yi submitting, za ka je ka nemo root flag. So in this case mun samu flag ɗinmu na farko, and za mu sake executing wancan command ɗin da muka yi a sama wanda bai goge ba, shine wannan command ɗin da kuma wannan, right? So zan sake saurare a cikin netcat. Then hello, hello, hello.
Connection ɗin ma yana makalewa. So come on.
This is our world now. The world of the electron and the switch.
So I guess abin da zai faru shine, let me still run that command, shine ta hanyar amfani da wato ainihin SSH tag i idrsa akan Ariana at the user 192.168.181, sorry, point, yeah, 181.95. So bari mu gwada connecting a nan. So I think I'm having problem with my network or something like that.
Yet we are the criminals. Yes, I am a criminal. My crime is that of curiosity. My crime is that of judging people by what
Our crime is that of curiosity.
They look like. My crime is that of outsmarting something.
So something is wrong definitely with the network.
This is my manifesto. You may stop this individual, but you can't stop us all. After all, we are all alike.
Alright, so da duka alamu wannan connection ɗin zai dai mu kulle shi because ya tafi. So let's be using this now. Aha, so za mu yi sudo tag u akan Selena, sannan mu ce home message messenger.sh, za mu danna enter. So bari na gwada wani abu. Misali, if I see Selena now, sai mu ce netcat tag e bin bash akan 192.168.45.2, is it 248 ne IP address namu? IP tag A 247 247 haka, sai port ɗin 9001. Hit enter on that and mun karɓa. So like in this space, it doesn't matter ko me ka rubuta a wajen. If we do id, sorry, but is ba id. Aha, so za mu ce python 3 tag c import pty pty dot spawn. Me za mu yi spawning? Za mu yi spawning ɗin forward slash bin bash, close quotation, right? Then close parenthesis, then close single quote. Hit enter on that. Aha, now we have a stable shell. So abin da ya sa muka koma can saboda mu nemo root flag ne. So yanzu za mu yi abin da ake kira da lateral movement, wanda mun fara yi a baya. Yanzu za mu fara shiga irin su misali a Selena ɗin. Za mu yi catting da bash history ɗinta. Bash history yana storing command ɗin da kai execute ne. Duka mun yi wannan a baya. An yi clear. So what else can we gather again? I guess is for us to go to var. Yawanci akan samu abu misali a cikin folder nan ta web root ɗin nan, website, right? So muna da HTML. Let me use ls tag la al, duk ɗaya ne. So muna da hidden text folder nan da muka gani. Muna da index.html, wanda shine ainihin source code ɗin. Mun duba wannan, nothing, ba wani abu a ciki. Phone.1 shi ma directory ne, right? Inda Samu muka shiga cikin machine ɗin, right? Shi ma akwai direct inda muka samu wannan entry ɗin na username da password, right? Sannan muka ga wannan PHP code ɗin. Don mun ga wannan a cikin browser ɗin kai tsaye. So that is not something useful too. What else can we gather? Robot.txt, okay. Ba ma mu duba wannan ba, yanda shi ma yana da kyau ka ringa duba shi manually ko da ba ce ka duba ba. So ya mana allowing nothing. Okay. So duka ba mu duba wannan ba tun a robot ma, ba tare da mun yi directory fuzzing ba, zai dawo mana da shi. So nothing useful a nan shi ma. A ba mu da wani abu muhimmi a cikin www. Misali, cd into tmp, akan samu abu a ciki? Nothing. Cd into mail, akan tura sako shi ma? Nothing. Akan shiga log. A cikin log akwai abubuwa da yawa da za mu iya dubawa, amma abin lura nan shine dukkan su, most of them are owned by root. Root ne kawai zai iya executing, sai kuma ADM user, admin ne ko? Yeah, so dukkanin ba mu iya karanta komai ba nan. So nothing a nan shi ma. So wani abin da nake shi mai kira da lateral movement. Lateral movement, kana ƙoƙari kai moving around the system har sai ka samu wani abu. Misali, a ba kuma me za mu shiga? Backup maybe. So za mu iya ls tag r, ok, domin mu ga kusan komai da komai a ciki. Me da me yake da muhimmanci? Za mu iya duba cron tabs. It's good for us to do that. A cikin log duka akwai wannan abubuwan. Wow, abubuwan suna da yawa. Kada kuma manta, yanzu we are trying to elevate our privilege from local user to a root user. So wannan abun ba zai kare ba. Let's just clear. So it's good mu duba cron jobs in akwai. Zan iya cewa cron tab tag l ya mana listing. In akwai, then we can edit the file ta hanyar amfani da tag e. Ya ce no cron tab for Selena. Za mu iya duba processes, psef, amma kafin ma na duba process, let's try ls off tag I tag p tag n. Is that something? Our ls attr, ga da me da me yake fita a cikin machine. Cikin log, dot dot dot. Okay, bari na koma home directory ne, sai attr haka. Nothing here. So process yanzu nemo ko zan iya psef ko kuma aux, amma sorry, before then let's check me da me ya shafi network. Antp, me ya fita wajen network ya shigo kuma. So wannan local IP ɗina ne na VPN da suka bani. Mun yi connect a wannan port ɗin ta hanyar amfani da SSH, ba ku manta ba. Sannan mun yi connecting ta hanyar Python at port 9000, ba ku manta, using netcat. Sai ga port ɗin shi kuma da yake fita ta waje. Then ta wannan wani port ne mun yi connecting SSH. Okay, so biyu ne connecting SSH, yeah. So very very useful. Sai in ka ga dama ka iya netstat, in baka so ka yi ss antp netstat, kuma akwai s a ƙarshe, amma na fi son ss ne, ss anp misali. What? Ss antp l maybe. Aha, I even like this one.
Ɗin nan da muka yi ne ta hanyar amfani da SSH, and some part is running as root. Okay, wajen system things in akwai VSTPD is running. Docker, what? Ina zuwa, bari mu ga ID. Na so in ga Docker da na yi ID da zu. Muna da group Docker. Like, will that be our entry point? Ina zuwa, let's check on GTFOBins. Muna da SUID na Docker. Docker, muna Docker ba ga SUID ɗinta. So mu ce docker run tag v mount kaza kaza. Let's try and run this command. So zan yi clear, zan yi pasting kawai docker run tag vyy, hit enter. What? Awesome. ID root. Who am I? Who am I? Awesome. Yanzu mun zama root. Zamu iya cewa Python 3. You can do that too. Tag C, I guess, import pty pty.spawn akan bin bash, right? Close quote, hit enter. Awesome. ID if config, oh, ip tag A, aha, host name, pwd. Za mu iya shiga root yanzu. Muna proof.text. Muka ls la, do we have any other thing? Na da root.text. Ya ce the flag is another flag. Mu ce cat proof.txt, and here we go. Muna da flag, cat proof.txt. This is our main root flag. So wannan shine pwn. Pwn. We can submit now. Za mu iya submitting flag ɗinmu a cikin shi ma, ƙara danna submit flag, Control V, then you can save. Ya ce flag already submitted. Alright, that is that. So wannan shine room ɗin wato ainihin pwn. Okay, very very awesome. So one thing I like about this OffSec website shine in ka danna wannan dot dot dot, za ka iya saving notes. Notes ɗinka kuma suna nan yadda kai ka saba ka salo wannan machine ɗin kai tsaye da sauransu. So like in ka gama kai saving, yana nan ko da yaushe kake buƙatar shi, ba sai ka yi saving a cikin local machine ɗinka ba. So amma mun riga da mun yi haka ta hanyar amfani da wato ainihin Sublime Text. So muna da flag ɗinmu, ga credentials ɗin da muka samu da sauransu. So very very useful. So with that being said, I guess this is it. Wannan shine room ɗin pwn. Shine bidiyon mu na farko dangane game da offensive security. Kamar yadda na ce, OffSec website ne wanda suke wato ainihin suke da kamfanin, suke da operating system ɗin Linux, sannan ake yin OSCP, OSC, OSWE, OS YY, duka wannan family ɗin. I guess let's even move around domin ku gansu, ko hankalin ku zai iya wato ainihin wance wasu ce hankalin ku zai tashi, amma ko za ku ji kwaɗayin abubuwa da muke da su. So akwai PG Play, akwai PG Akwai proving ground play, akwai proving ground menene ɗayan, na manta ko me ɗayan, amma ka zo explore za ka gan shi, zai nuna maka labs. So let's even check it out now. Disconnected, your connection is unstable. Cire mana dashboard, mu je mana OPSEC kawai. So baya tafiya. Let's close that up because we don't need that. So waɗannan duka da muke gani rooms ne daban-daban. Za ka iya ɗaukan easy, akwai hard, akwai duk dai ga su nan use of kuma most of them are free, kusan dukansu. So sai dai shi PG, a misalin ka danna explore, zan za ga PG play da PG menene ɗin is now. Bari mu stop. Ok, duk da ma ya tafi. Alright, so wannan su ne abubuwan su, Pen 200, Web 200, duka certificates ɗin daban-daban game da wannan site. So za ka zo ƙarƙashin lab, a shi play akwai practice. Ok, so play ɗin muke, practice yawanci na kuɗi ne. In kuma kana son ka koyi abubuwa based of courses, duk ga su nan a cikin OPSEC. Wannan su ne certificate ɗinsu, wanda wannan nake fatan Allah da yi, but it cost almost 1 million naira up almost duka exam ɗin kawai, banda course ɗin, ko kuma ina ji ana da course wajen miliyan 1 yake za ka yi, sannan ka samu shaidan OSC, OSP, OSCP, sorry, Offensive Security Certified Professional. So that is that. Very, very awesome. So in ka zo kan labs, you can click on play, shi ne zai kai ka inda muke proving ground kenan. You can see the rooms guda 51 ne, and you can do that. So wannan shi ne. I guess with that being said, zan ɗan dakata a nan je break. I need to go and pray, and also I don't want to cancel the stream, so therefore maybe you should keep enjoying the wato ainihin BG music as we keep us. Sannan a another thing shine ka tabbatar da ka kashe bayan ka gama. So bari ya gama wannan, sai mu yi resetting nashi.
I found a cool bug, I don't know what to do. I took it to the vendor and they're like, "Who are you?" I said that I'm a researcher, I don't need to alarm. I just want to help you fix this so your users might get harmed. They asked me for more detail, they want to reproduce. I sent Another email detailing bug abuse. Attached a Python script that I thought that they could use. Then they wrote me a reply that smelled of an excuse. A couple weeks go by and I wonder if it's fixed. I give my script a try and you know it still exists. I check in with the team and my message gets denied. Then I get a letter in the mail that says I must desist. If I don't comply, they will call the FBI. Sign an NDA to try to make me go away. Much to their dismay, I will not be compliant. I will not sit by and be another researcher silenced. Took it to the vendor and I'm like, oh, they wanted to disclose and they're like, no way. Posted it on Twitter and they're like, oh, they bank account looking like no pay. Took it to the vendor and I'm like,
There's no solitary answer when it comes to all these hackers. When they're the subject of banter, no one knows what they be after. Some want money, some want power and disaster. Some want justice, some want peace, some want laughter. Some just be bored behind mechanical keyboards, looking for thrills because they need more. Some are on missions with the targets they hitting, but all of them envision a future where they all can say. They got the skills, they know how to use them. They got a mission, they got a movement, know what they doing while avoiding the cops. They got the power, ain't gonna lose it. While they stay fighting, they stay improving. More than a lifestyle, they can never be stopped. Changing the world whenever deployed. Moving in silence, but they making noise. Look at the news, they making headlines pop. They got your data intimate like Kama Sutra while they ponder on the future where they all can say.
Another night of writing, files saved as copy scripts, lyrics building up while I'm filling up these floppy These young faces spit lines, they flip rhymes in quick time from paper to the label where the favor in